Jama'a yanzu kowa me zai ci, kowa me zai sha, wani sai amfani wani dama wajen tsawwala kayan sayarwa. Ya kamata duk wani musulmi shi ma ya zama mai rahama da tausayi ga 'yan uwansa musulmai, saboda shi ma ya samu wannan tausayi daga Allah Subhanahu wataala.
Wannan sashen na ibada a sauƙaƙe, kamfanin MI Hassan Construction Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Sunana Abdullahi Tajuddin, to na'ibi na limami wani masallaci na Almanar mai albarka. Kamar muka ambata, kasancewa dai wannan wata bako ne babba mai daraja, wanda ya kamata a ce duk wanda aka ce babban bako zai zo masa, kama sai masa shiri mai kyau. To a matsayin watan Ramadana da ke tahowa, musulmi ana so tarbe shi. Hanya na farko, tuba ga Allah Subhanahu wataala. Duk wani laifin da mutum ya sai yake aikatawa tsakanin shi da Allah, ya tuba ya bar shi, ya wato ya zama ya kyakkyawan koma ga Allah, saboda Allah ya karɓe shi hannu biyu a wannan wata kuma ya karɓi ibadansa. Sannan kuma abu na biyu shine gaggauta aikin alkhairi da kuma yin shiri saboda aikata wani aikin alkhairin, ce tsara wa kansa irin alkhairi da ya gabatar a cikinsa. Sa'annan kuma aikata ayyukan da zai ƙara masa tsoron Allah, kamar yadda nake cewa ya wajabta azumin ne saboda mutum ya samu tsoron Allah. Ya za yi ya makansa tsari ta inda zai samu wannan tsoron Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata cikin suratul Baqara: kutiba alaikum ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ba wai mutum kawai damuwansa me zai ci, damuwansa ciye-ciye da shaye-shaye haka da sauransu, ba wai irin ibadan da zai aiwatar da kuma taimakon da zai aiwatar a cikin wannan watan ba. A ɓangaren abin shafi 'yan kasuwa, su kuma su tuna da cewa Allah Subhanahu wata'ala ya wato wajabta wannan azumin Ramadana saboda mutum rahama ga bayinsa. To ya kamata tun da rahama ne watan yake tattare da shi, ya kamata duk wani musulmi shi ma ya zama mai rahama ne da tausayi ga 'yan uwansa musulmai, ta hanyar sauƙaƙa musu, ta hanyar rangwame akan waɗansu kayan sayarwa aka da sauransu, saboda shi ma ya samu wannan tausayi daga Allah Subhanahu wata'ala. Kamar yadda wasu ka ɗauki wannan watan wata ne na garaɓasa, tun da jama'a yanzu kowa mai zai ci, kowa mai zai sha, wani sai amfani wannan dama wajen tsawwala kayan sayarwa. To wannan gaskiya mutum na kira wa kansa hasara ne, domin Annabi ya yi addu'a ga ɗan kasuwan da yake sauƙaƙa wa masu siya. Annabi ya yi addu'a cikin ma'ana hadisin, duk ɗan kasuwan da ke neman sauƙaƙa wa 'yan uwansa, Allah shi ma ya sauƙaƙa kuma ya masa albarka. Kaga kenan aka san haka, duk wanda yake tsawwalawa, to tsawwalawan zai zamanto abin da ya samu ba zai.